ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. رب زدني علما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, mune wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya raya mu zuwa wannan lokaci, wannan wata mai albarka, wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi ma wannan al'umma ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta goma shi a cikinsa. Muna kuma daɗa gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya raya mu da lafiyarmu muka zo zuwa wannan lokaci. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala idatar da mu da abin da yake so kuma yarda da shi. Bayan haka, kamar yadda aka yi bayani, wannan lokaci ne da ake yin tafsirin Alƙur'ani ko ake karanta tafsirin Alƙur'ani, wanda kuma munasaba ta sa za a yi wannan tattaunawa wadda za mu tattauna akan abin da ya shafi Badar da kuma wato fatahu Makka. Kuma sai aka yi rashin sa'a da cewa kamata a ce malam shi zai yi bayanin, shi malam liman. Sai aka ce kuma ni zan fara. To ala ayyi halin, shi ma fara watawa yana da nasa mahimmanci. Duk inda na tuntuɓe, insha Allah malam zai tada ni. Inda na karkace kuma in malam ya zo ɗauraya zai miƙar da gurin insha Allah. A taƙaice, ina ga wato bisa yanayi na lokaci da kuma abin da ya kamata mu ɗauka a dunkule, yaƙin Badar da kuma fatahu Makka wato ya ƙoƙa ne da an sha tattauna su. Kuma ina ga kamar yadda aka yi bayani, babban abin da ake so mu yi shine mu samu darussa na aiki a cikin yaƙin Badar da kuma wato fatahu Makka. Mai ba da mahimmanci wajen samun darussa, ba karanta tarihinsa kawai ba, ma'ana an yi kaza, an kashe wane, wane ya tsira, an yi kaza da kaza da sauransu. Ba su kaɗai ne suka fi mahimmanci ba, tunda ana ta yawan yi kuma da yawa ko da a tafsirori da ake karantawa za ga an zo surori ko ayoyi da suka yi magana akan wa'annan yaƙoƙa ana ta yi. Kuma alhamdulillah za ga cewa yanzu ana daɗa faɗaɗawa. Tun lokacin da wannan wata na Ramadana ya kai 17 ga wata, na fara gani a cikin social media ana ta yaɗa cewa Badar ta zo, ranar Badar ta zo. To kaga wani abu ne wanda ake ta tunatar da mutane. Kuma wanda duk yabi wannan rubuce-rubuce da aka yi a social media zai ga cewa ana ba da tarihin. Wasu suna yin rubutu akan tarihin gaba ɗaya, har ma akwai waɗanda na ga sun lissafa adadin musulmin da suka je, sunayensu, sunayen musulman da suka halarci yaƙin Badar. Wasu su rubuta adadin waɗanda suka yi shahada da kuma waɗanda aka kashe a ɓangaren kafirai da sauransu. To amma kamar yadda na faɗi a farko cewa abu mafi mahimmanci shine ɗaukan darasi. Wannan labari da ake ba mu ya afku, wannan Alƙur'ani ya tabbatar da shi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yaƙin Badar da kuma wannan ƙadiyya ta fatahu Makka da ta faru. Menene abin da za mu koya a ciki mu a rayuwarmu a yau? Wannan ina ga yana da matuƙar mahimmanci bayan sanin abubuwan da suka faru. To a abubuwan da suka faru za mu ga cewa wato kamar yadda Dr. Muhammad Aliyu Sallabi ya kawo a cikin rubutunsa na Siratin Nabawi, ya yi faffaɗan bayani akan wato yaƙin Badar da kuma shi kansa fatahu Makka. Wanda yake karanta rubuce-rubucensa ya san yadda yake da faɗaɗa al'amura a ciki da fito kuma da darussa wanda za a yi amfani da su a ciki. Don haka daga cikin abubuwan da na kula ya kawo akan abin da ya shafi yaƙin Badar, wato yana koyar da mu wasu abubuwa. Daga ciki na ɗauko abubuwa guda huɗu, uku zuwa huɗu, wanda in Allah da zan taƙaita a kansu kafin mu shiga yaƙin fatahu Makka.
Kamar yadda 'yan uwa muka sani cewa yaƙin Badar ya faru ne bisa wasu dalilai. Dalilan nan kuma an sha kawo su. Karauka ta mutanen wato mushrikan Quraysh ta wucewa, wanda ma'aiki sassala ya ce lalle a datsa wa'annan mutane, da niyyar wannan abin aka fara fitowa, kuma Allah Maɗaukakin sarki shi kuma ya ƙaddara cewa wato fito na fito za a yi don a nuna ma kafirci ƙarshen al'amarinsa. To a cikin abin da shi Malam Muhammad Aliyu Sallabi ya fitar mana cewa daga cikin darussa da za mu ɗauka shine wato mu gane haƙiƙan nasara daga Allah take. Mu yadda cewa nasara daga Allah take. Ƙoƙarina da naka ko ƙoƙarinsu ko ƙoƙarinmu ba shi ne zai kawo nasara ba kawai, illa mu yadda cewa daga Allah nasara take. Ta ya za mu gano waɗannan abubuwa? Shine a tunani na hankali mai kyau wanda ɗan adam yake tattare da shi. Ba shi wa a ce mutane sun fito yaƙi mutum kimanin kusan 1,000, suna da takwabuna, suna da masu, suna da kibiyoyi, suna da abin hawa, suna da abinci, sun ci sun ƙoshi, kuma abin da suka fito shine yaƙi, a yi mubaraza, a yi fito na fito da abokan adawarsu. Wa'annan mutanen Ƙuraishi kenan, kafirai, haka suka fito. Sannan ɗaya ɓangaren na musulmi a ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ba da sunan yaƙi mubaraza na fito na fito suka fito ba, da sunan tara wasu mutane 'yan ayarin kasuwanci suka fito. Ba su da isassun makamai, ba su da isassun abin hawa, sannan ba su da yawa. Wannan adadinsu abin da aka faɗa mana a tarihi shine cewa mutum 313 suka fito, kuma suke ƙoƙarin haɗuwa da waccan runduna wadda ita dama abin da ta fito yaƙi ne. To kaga hankali na ɗan adam ba zai yarda cewa wato za a wanye lafiya ba, ko kuma wannan ƙaramar runduna ta mutum 313 za su iya nasara akan mutum kusa da 1000. To kaga wannan yana daga cikin abin da zai mai da mu ga cewa nasara daga Allah Maɗaukakin sarki take, kuma ina bayar da ita ne ga waɗanda iso, kuma soyayyar da ike yi ta ya ba da nasarar, wato Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi hanyoyin da ake bi a samu. Saboda haka wato abu na farko da ya kamata mu ƙudurce a zuciyarmu shine cewa yaƙin Badar yana ba mu darasin cewa nasara ta Allah Maɗaukakin sarki ce. Sai gashi an zo an gwabza, an kashe mutum 70 manya-manyan janarori na kafirai, an kuma kama mutum 70 manya-manyan janarori na kafirai a cikin mutum 1000 ɗin can. A mutum 313 nan sai ya zama na cewa kawai mutum 16 ne suka yi shahada, ba kuma a kama fursunan yaƙi ko ɗaya a cikinsu ba. To kaga wannan zai tabbatar maka da cewa wa ike ba da nasara? Allah Maɗaukakin sarki. Yaya ake samun nasarar shine babban kuma darasi da ya kamata mu ɗauka na yarda da Allah ne, da miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki, da yarda da cewa dukkan umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana a kanmu za mu aiwatar da shi. Don haka mu yanzu da muke rayuwa a wannan zamani ya kamata mu fahimci cewa ba da yawa za mu rinjaye abokan adawarmu ba, ba da makami za mu rinjaye abokan adawarmu ba. Sannan ƙoƙarinmu ba shi ne kaɗai zai sa mu rinjayi abokan adawarmu ba, a'a, Allah Maɗaukakin sarki shi ne zai ba da nasarar. Shi kuma ya nuna mana cewa wato sababin ba da nasararsa shi ne mu yadda mu aiwatar da dukkan umarce-umarcen da ya umarce mu, mu hannu da hannun da ya mana. Shi ne mato mu zama muminai na haƙiƙa, mu kuma ƙudurce cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ne zai ba da nasarar ba mu ba. Don haka wani yana daga cikin darasi da ya kamata mu kalla. Ina ga wato daga cikin matsalolin da mu wannan al'umma take fuskanta a yau a cikinmu akan wannan darasin shine wato muna ganin cewa ko al'umma tana ganin cewa ba za ta iya muƙawama, wato fito na fito da maƙiyanta ba ta dukkan wasu hanyoyi da ya dace ba, sai in tana da ƙarfin makami ko tana da ƙarfin iko ko wasu abubuwa da suke tunani ne na ƙwaƙwalwar ɗan adam, ba tunani ne wanda Shari'a ta tabbatar da shi ba. Saboda haka yana daga cikin abin da ya kamata mu duba mu yadda cewa darasi ne. Haka abu na biyu da ya kawo, ya nuna mana cewa wato Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci ranar Badar cewa ranar rarrabewa. Ranar rarrabewa na tsakanin suwa? Kafirai da masu imani. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya rarrabe tsakanin nasu, ko ba haka ba? An nuna ma kafirai matsayinsu, kafircin da suke yi, duk da ƙarfin dukiyarsu, duk da yawansu, duk da ikon da suke da shi, duk da wani abu da suke takama da shi, Allah ya nuna musu cewa akan ɓata suke. Haka kuma duk da raunin da masu imani suke da shi, da rashin makami da kaza da kaza da sauransu, da duk wani abu da zai nasabtar da mutum ga samun wato rauni, muminai suna da shi. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan al'umma mai ƙarfi a zahiri da wacce take da rauni a zahiri aka haɗu, amma Allah Ta'ala ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah ya nuna wa al'ummar duniya cewa tun daga lokacin da aka yi Badar har duniya ta tashi, Allah ya ba mu darasin cewa ƙarya ba ta wanzuwa, komai ƙarancin masu gaskiya kuwa, matuƙar sun yi imani sun doge a aikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu. Don haka wannan ranar rarrabewar shine Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana cewa bambanci tsakanin gaskiya da ƙarya. Don haka a wannan zamanin da muke ciki shi ma darasi ne da ya kamata mu ɗauka mu gane cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana goyon bayan gaskiya. Don haka dukkan mutumin da yake da imani, yarda da hukunce-hukuncen Allah Maɗaukakin Sarki da umarce-umarcensa da hane-hanensa, to izo i tsaya akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa na wajabcin rayuwa a ƙarƙashin shari'ar Musulunci. Komai yawan kafirai, komai tanadin kafirai, komai ƙarfin ikonsu ko ƙarfin technology da wato kimiyya da fasaharsu, komai ƙarfin tattalin arzikinsu, komai yawan ƙasashensu, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu darasi a yaƙin Badar cewa Allah yana tare da gaskiya ne. Don haka duk wanda ya riko da ita kuma ba zai taɓa taɓewa ba. Don haka riko da gaskiya yana daga cikin darasin da ko wato bambancewa tsakanin ko goyon bayan Allah ga gaskiya da kware maƙarya baya da Allah Maɗaukakin Sarki ya a Badar. To yana ba mu darasin cewa a halin da muke ciki a yau na rayuwar da ba a tsarin Allah take ba, na gudanar da rayuwa a ƙarƙashin wani tsari ba na Allah Maɗaukakin Sarki ba, to mu gane cewa lalle mu zo mu tsaya a tsarin da Allah Maɗaukakin Sarki yarda da shi, shine aikinmu, shine abin da ya wajaba a gare mu. Domin ko mu 'yan kaɗan ne, ko ba mu da ƙarfi, ko ba mu da kaza da kaza, matuƙar mun doge mun tsaya akan abin da Allah ya tsaye da mu, to za mu yi nasara. Saboda haka ma'ana wannan darasi ne shi ma da za mu gane cewa har duniya ta tashi Allah Ta'ala yana rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, kuma Allah Maɗaukakin Sarki goyon bayan gaskiya yake ba ƙarya ba. Don haka wannan darasi ne mai kyau shi ma da zai iya ƙarfafa mu a cikin aikin tabbatar da ko dawo da shari'ar Musulunci a lokacin da muke rayuwa ba a ƙarƙashinta ba. Abu na uku shine ya kawo wato albara walwila, wato bara'a da wilaya. Wannan duk 'yan uwa sun fahimci wannan kalmar bara'a da wila'a, ma'ana ta waye ga abin da Allah Ta'ala bai yarda da shi ba, da kuma tsananin biyayya ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki yarda da shi. Wannan yaƙin Badar ya nuna mana wannan. Domin me? Kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da cewa wato miƙa wuya ga muminai da suka yi, da yarda da hukuncin Allah, da yarda da waɗanda Allah ya ce a yarda da su, da kuma tawaye ga wanda Allah ya ce a yi wa tawaye. Muminai sun nuna mana wannan a yaƙin Badar. Babban misali da aka kawo shine wato in ka duba Abu Huzaifa, wanda yake ɗa ne na Utuba, Utuba kuma yana cikin kafirai, shi kuma Abu Huzaifa iya cikin sahun muminai. Kuma Utuba da Shaiba da ɗansu gaba ɗaya sai da aka kashe su a yaƙin Badar.
Ma'ana abin da muke so ko abin da ake so mu fahimta a nan shine cewa Abu Huzaifa bai ji cewa Utuba ubansa ne ba, wato babansa ba ne, don haka ba zai yaƙe shi ba ko ba zai yaƙi a rundunar da babansa yake ciki ba. Haka saboda me? Saboda tsananin miƙa wuyansa ga Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Ya riga ya miƙa wuyansa ga Allah da manzonsa, don haka ko da babansa ne izo i gaba da gaba da shi a yaƙin Allah da manzon Allah, to zai yi gaba da gaba da shi shi ma. Kaga wannan darasi ne mai ƙarfin gaske da za mu iya ɗauka a nan. Haka nan an ba mu misali da wato Huzaifatul Yamani, shi ma akwai ɗan uwansa wanda shaƙiƙinsa ne yana cikin kafirai, amma haka shi ma aka samu kamar yadda aka yi tsakanin Abu Huzaifa da su Utuba, haka aka yi tsakanin Huzaifatul Yamani da ɗan uwansa shaƙiƙinsa. Haka nan an ba mu misali da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, da ɗansa Abdurrahman. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, shi Abdurrahman bai musulunta ba, amma haka Sayyidina Abubakar yana sahun muminai ɓangaren ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman yana can ɓangaren kafirai. Kuma a haka aka zo aka riga wannan mubaraza, wanda daga baya kamar yadda wato malamai suke ba da tarihi cewa bayan ya musulunta ya ce ya gaya wa mahaifinsa cewa a wannan yaƙi kusan sau uku yana samun dama da zai iya gama da babansa sai na Abubakar, ce sai ya tuna babansa ne. Haka shi babansa sai yake mai masa da martani cewa da ni na samu dama ɗaya daga cikin ukun da ka samu, da yanzu kana wuta. Haka ba zai bar shi ba kenan misali. Saboda haka ma'ana wannan ɓangare ne na miƙa wuya, miƙawa ga Allah Maɗaukakin sarki, wato tsananin ɗa'a da biyayyar Allah Maɗaukakin sarki da kuma tsananin tawaye ga tsarin kafirci. Kuma kafircin nan ko da waye yake yinsa, dukkan abin da kenan kaga ya saba ma shari'ar musulunci, kowa yake gudanar da shi, ko menene alaƙa ka da shi, ko menene alaƙa ku da mai gudanar da wannan abin, to ba shi lamuntar da kai ko baka lasisin cewa za ka iya sassauta ma wannan abin ka je ku yi gamaɗe, ku yi haɗin gwiwa wajen rayuwa. Dole ije mana cewa wato ya gane nasa daban naka daban, kuma ka ji cewa kai a zuciyarka da aikinka a fahimci cewa ka yi imani, ka yarda da cewa nakan nan shine naka, ba kuma za ka taɓa komawa kai compromising, wato ka haɗa kai da wani wanda ba nakan nan ba. Kaga yaƙin Badar duk yana koyar da mu wannan, wanda waɗannan abubuwan da muka lissafo na wala wal bara, wato a yanzu za a ga cewa al'ummar musulmi muna da sakaci a irin waɗannan abubuwan. Tsananin wilayanmu ga Allah Maɗaukakin sarki da dokokinsa da abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, za ga yayi rauni sosan gaske akan abin da muka samu darasi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasan da suke tare da shi a ƙoƙarinsu na tabbatar da abin da imai da mu musulmai a yau. Don haka wannan shi ma darasi ne da ya kamata a ce wato mun ɗauka mun riƙe shi da ƙarfi. Duk lokacin da aka ce yaƙin Badar ya zo ko tarihin Badar ya zo, to mu daɗa fahimta cewa muna da waɗannan durus ko darsosi da ya kamata a ce muna aiwatar da su. Sannan abu na huɗu da ya kawo wato hukuncin neman taimakon mushrikai wajen aikin tabbatar da shari'ar musulunci. A nan an kawo tarihin akwai wasu daga cikin yankin mushrikai wanda suka zo suka samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa suna so su mara wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baya don ya yaƙi mushrikai. Amma sai manzo Allah sallallahu yake ce a'a, su je su zauna, su taimakonsu daga Allah suke nema. Don haka ma'ana shi Malam Muhammad Aliyu Sallabi ya kama mana a matsayin darasi na cewa wato rintsi neman taimakonmu ga Allah shine abin da ya kamata mu doge a kansa. Sannan ba mu da buƙatar neman taimakon mutumin da yake mushiriki ne wajen aikin addinin musulunci, in ba wata larura ta gibto wadda malamai suka yarda da ita Ko kuma wato bata saba ka'ida ba. Amma mu zo mu haɗin gwiwa da mutanen da suke mushrikai kuma za mu yaƙi mushrikai, to kaga wannan shi ma an ba mu darasin cewa ba a yin wannan. Don haka wajibi ne musulmi ya doge akan abin da iya da shi na imani, ya doge kuma akan cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ne kaɗai zai taimake shi, kuma taimakon Allah nan shi kaɗai ya aminta da shi wajen dukkan gwagwarmayar da zai yi na tabbatar da shari'ar musulunci. To wa'annan abubuwa kusan ko gaɓoɓi guda huɗu ba iya su kaɗai ya kawo ba, amma da iya abubuwan ni da na iya ciro mana nake so ya zama na cewa wato a cikin abin da za mu tattauna, musamman in malam ya zo, ya zama na cewa an daɗa fito mana da darussa wanda za mu koya. Bayan wa'annan gaɓoɓi, ina ga abin da ya kamata shine wato mu yi muƙaranar wa'annan abubuwa da yanayin da muke ciki da halin da muke ciki a yau. Daga cikin matsalolin da muke samu a yau, musamman ko da ita ambaton wannan rana ta Badar, da kuma yadda za a ga cewa waɗansu da suke bayani ko comment ake cewa ko a rubuce-rubucen da aka yi na Badar, za a ga wato wasu kamar ba su fahimci mahimmancin ma a zo a zauna a ce ana tarihin Badar ba. Wato bai cikin tunanin mutane ma mi irin wannan zaman mu ce yau 17 ga wata, ma'aiki sallam ranar 17 ga wata sha abin nan wato shekara ta biyu bayan hijira aka yi yaƙin Badar. Wani yana ga wannan abin ba da muhimmanci. To amma abin da muke cewa mu daɗa fahimta shine dukkan abin da Alƙur'ani ya zo da shi, umarni ko hani, tarihi na magabata da ibamu, wasu labaru da ya ba mu, duk gaba ɗayansu suna da mahimmanci a gare mu. Kuma da ba su da mahimmanci ma Allah Maɗaukakin sarki ba zai sako su ba, saboda littafin Alƙur'ani littafi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki wato zantuttukansa ne a ciki baki ɗaya. Kuma imani da cewa zantuttukan Allah ne wajibinmu ne, na ɗaya kenan. Na biyu, littafi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a gare mu ya zama mana wato abin da bature yake cewa manual, wato abin da za mu kalla rayuwarmu ta tafi daidai. In muka kalle shi muka kwaikwayi rayuwa ta ƙarƙashinsa, to shine rayuwarmu za ta yi daidai ta duniya haka kuma ta lahira. To don haka wargi ko wani abu mara mahimmanci babu shi a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya. Duk wani misali da duk wani labari ko ƙissa da Alƙur'ani ya ba mu, to akwai dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya ba da wannan ƙissar, don ya zama na cewa wato mu 'yan baya da aka sauko wa Alƙur'anin nan mun ɗau darasi mai girman gaske. Don haka a bisa wannan dalilai, in aka ce ana tun da Alƙur'ani ya zo da maganan yaƙin Badar kuma aka yi bayanin yadda aka yi shi da komai, to ana so a haska mana fitila ne a gurin da imana duhu a irin wannan lokacin da muke ciki. Kamar yadda muka yi bayani a farko, za a ga cewa mu a matsayinmu ma'ana da muke da aikin da'awa, mu 'yan Jama'atu Tajdidil Islami da muke aikin da'awa, kuma aikin da'awa na namu mafi yawan abin da muke magana shine cewa muna so Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da mu wajen jaddada wannan addini na musulunci, wajen jaddada shari'ar musulunci a cikin rayuwarmu. Wannan shine abin da muke faɗi, ko ba haka ba? To so da yawa idan kana wannan maganar, wani zai ga cewa wato in dai mutum zai yi sallah, zai yi azumin nan da muke yi da sauran 'yan abubuwan da suka rage na addinin musulunci, to ba ka da wani dalili na cewa ka zo a yi maganar tajdidin musulunci. Wasu kuma suna ganin ma ba ma aiki ba ne wannan ya zama wajibi a kansu. To amma idan muka kalli me yasa Allah ta'ala ya ba mu labarin Badar, me yasa aka yi Badar ɗin? In dai rayuwa a ƙarƙashin shari'ar musulunci ba dole ba ne, ko hukunci da littafin Allah ba dole ba ne, to me yasa aka yi yaƙin Badar? Neman dukiya ne yasa aka yi? Ko neman ɗaukaka ta duniya? Ina fata mun gane.
Ya kamata ma'ana mu yi wato mu ba wa kanmu ansa, mu yi bincike sosai ko mu tambayi maluma menene dalilin da yasa aka yaƙin Badar, in dai shari'ar musulunci wanzuwarta da ci gabanta a rayuwar al'ummar musulmi ba wajibi ba ne, me yasa aka yi wannan? Kaga wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimta. Na ɗaya kenan. In muka gwama da abin da ake magana na biyu, fatahu Makka, wanda kaga bayan yaƙin Badar an yi yaƙoƙa da yawa, wanda shi fatahu Makka kaga ba a yi shi ba sai a shekara ta 8 ko bayan hijirar manzon Allah sallam. Duk shekaru 8 ɗin nan bayan hijira da aka yi, ma'aikin sallam ya ci garuruwa da yawa kuma ya yi ƙarfi, mutanensa sun daɗa yawa, ana da shirin da za a iya murƙushe kowane irin ja'iri. Amma kaga duk da damar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya samu, sai da aka kai shekara 8 ɗin nan, a shekara 8 ɗin nan cikin Ka'aba manyan gumakan nan da ƙanana da manzo Allah sallallahu ya yi hijira ya basu a Maka suna ciki, ba abin da aka yi musu, ba a taɓa ko ɗaya ba, ba a kuma cire ko ɗaya ba. Sannan duk wani abu da ake na shirka babu abin da aka daina a Makka. Amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya koma Madina tare da sahabbai, an hana su sallah a Madina? Tambaya muke. An hana su wani aiki na ibada wanda Allah ya wajabta musu a Madina? An hana su? Ai ba a hana su ba, ba abun da aka hana su. Amma to tunda suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna kaza, suna kaza, ba a shan giya, ba a zina, ba a kaza, ba a kaza, duk kuma wanda ya yi ɗaya daga cikin wayannan abubuwa na jarima ana masa hukunci, ko ba haka bane? Ba wanda kuma ya isa ya zo Madina ya ce ba za a yi wannan abun ba, haka ne ko ba haka bane? To amma me yasa aka je aka yaki Maka kuma, ko aka fatahu Maka? Tunda kaga daga cikin dalilan yin hijira daga Maka zuwa Madina shine dan sahabbai tare da manzon Allah sallam a ƙarƙashin jagorancinsa su samu damar yin ko bin Allah yanda Allah ya ce. Tunda a Maka an hana su, ko ba haka bane? An hana su su bi Allah yanda Allah yake so. Dan haka suka ciru daga Maka suka koma Madina. Haka anan sai suka samu damar bin Allah, haka ne? Kuma sai suka samu damar cewa duk wanda ya ɗaga musu yatsa za su kwantarar da shi a bin Allah. Duk wanda ya zama musu waigi za su cire shi ko su take su nike shi, haka ne? To duk an samu wannan, an samu fatahi mai girman gaske ko wato faɗaɗar daular musulunci a lokacin. Amma duk da haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shirya runduna kuma ya sirranta fitar wannan runduna cewa za a je a buɗe Makka. Shi ne muke cewa to idan rayuwa a ƙarƙashin shari'ar musulunci ba wajibi ba ne, me yasa za a yi fatahu Makka? Ɗaya kenan. Na biyu, idan yaɗa addinin musulunci ko faɗaɗa daular musulunci, ko da ana musulunci, ana bin Allah, ana bin manzon Allah sallam yanda wato shari'a ta ce, ko ana haka, to faɗaɗa daular musulunci wajibin musulmi ne. In kuma da ba wajibi ba ne, me yasa za a yi fatahu Makka? Ina fata mun gane. Sannan abu na uku shine mu daɗa fahimta cewa ba sai an hana mu sallah za mu yi aikin tabbatar da shari'ar musulunci ba. Ba sai an hana mu wasu abubuwan da muke jin yanzu ba a hana mu ba, don haka babu wajabcin mu yi aikin tajadidin musulunci sannan za mu zo mu yi aikin ba. A'a, ko ana yi ko ana komai, ana zaune lafiya lau, ana bin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, to akwai wajabcin faɗaɗa daular musulunci. Don haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce dole sai an je makaɗin nan da aka kore mu, to lalle sai mun kori kafirci. Kafircin nan da ike jin cewa ya isa, ya kafu, kuma mu 'ya'yan dangi, 'ya'yan asali, wanda kakanninmu ne suka kafa ƙasa, aka kore mu saboda wannan addinin. To addinin nan mu je mu nuna wa duniya cewa ya yi ƙarfin da duk wanda bai yarda da shi ba sai dai ya ban maka ya ban mu. Ina fata mun gane. Kaga wato ma'ana akwai nuna ƙarfin musulunci da kuma isa ta cewa Allah maɗaukakin sarki kamar yadda ya faɗa cewa lallai ne a yi ta yin gwagwarmayar musulunci har sai addini ya tabbata, kuma dukkan hukunci ya zama na Allah ne, ko ba haka ba? Wa qatilu ma la takuna fitina wa yakunu dinu kulluhu lillah. Ina fata mun gane.
To kaga wannan yana daga cikin babban abin da fiƙihun da ya kamata a ce mun fahimce shi na fatahu Makka, inda musulunci a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, ko ba haka ba, a yi auratayya, a yi cinikayya irin ta musu, a yi ko irin wa'annan abubuwan, shi ne kaɗai manufar musulunci. To kaga da watakila sai ka ce ba buƙatar a je a yi fatahu Makka, tunda an bar musulmi suna yi. Amma bayan wa'annan abubuwan, addinin musulunci ana daɗa nuna mana cewa addini ne na duniya wanda Allah ya aiko manzo Allah sallam cewa duniya gabar da yammanta, kudu da arewanta, dole ta risina wa dokokin Allah Maɗaukakin sarki. In kuma ba ta risina wa Allah Maɗaukakin sarki ba, to masu imani irin mutanen da suka yi Badar, irin mutanen da suka yi kaza, suka yi kaza, sahabban manzon Allah sallam, to duk lokacin da ake da mutane da suke fatan samun mashiga irin ta sahabbai, to dole ne su yi aikin tabbatar da duniya ta risina ma addinin musulunci. To kuma wannan kowa zai fara shi ne ta inda yake zaune, daga kanka da gidanka, unguwarku, garinku, ƙasarku, har illa masha Allahu. To wannan kaga yana daga cikin gaskiya abubuwan da ya kamata mu riga sa su a cikin kwakwalenmu cewa wato yaƙin Badar da fatahu Makka suna daɗa tabbatar mana da wajabcin aikin gwagwarmayar musulunci, ko da ana sallah, ko da duk musulmai muke a ƙasar nan, ko da duk musulmai muke a duniya, lalle ne a tabbatar cewa kuma to ba a bar wata ƙura ta shiga cikin addinin musulunci ba. Wanda kaga da aka yi fatahu Makka, gumakan da suke cikin Ka'aba an basu sun ci gaba da zama a cikin Ka'aba? Eh? Ya aka yi da su? Rushe su aka yi. Kuma tun da aka rushe su nan zuwa yanzu an daɗa jin cewa an kuma shigar da gunki cikin Ka'aba? Eh? Haka an tsarkake ta kenan. Kuma insha Allahu har duniya ta daga, insha Allahu ba za a ƙara shigar da shi ba. Amma mai ijawo wannan shine an riga an yi aikin fitar da gumakan. Ina fata an gane. Kuma aikin wajibi ne akan masu imani na wannan lokaci. Don haka mu ma yanzu da muke rayuwa, wajibi ne akan mu muga cewa mun yi aikin kare dukkan wani al'amari da zai jawo wa Ka'aban nan komawa shirka. Ko ba haka ba ne? Ko da ba a cikin gindin Ka'aba muke rayuwa ba misali. Haka kuma a inda muke rayuwa dole ne mu ga cewa mun yi aikin da Allah Maɗaukakin sarki zai yarda da shi cewa na neman Allah ya jaddada mana addininmu ne da sauransu. Kuma wannan za mu iya ɗaukar daɗin darasi na abin da Shehu Usman bin Fodiyo, Allah ya ƙara masa rahama, ya zo ya yi. Lokacin da Shehu Ɗan Fodiyo ya zo ya jihadi, ba a sallah, ba a azumi, ba a aikin haji. Masu zakka musulmai suna yi iya wadda suke yi, ko ba haka ba ne? Amma me yasa a yi jihadi, ya yi ta jadidi? Saboda an cakuɗa addinin da wani abubuwa, wasu abubuwa wanda ba addinin ba ne. Sannan addinin ba shi yake da iko akan mutane ba. Abin da ake nufi addini ya zama mai iko akan mutane shine ya zama na cewa hukuncin Allah ne yake hukunta mutane baki ɗayansu. Da hukuncin Allah ake hukunta mutane. Haka ba za a yi harka da riba ba, ba za a yi bar masu sata suna sata babu hukuncin sata ba, ba za a bar masu kaza da kaza ba. Duk wasu jarimomi da wasu hukunce-hukunce da wasu ka'idoji da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar, to dole sai an tabbatar da su. Wannan kaga su ne daga cikin abubuwan da ko da dalilai wanda Shehu Usman bin Fodi ya zo shi ma ya yi tajadidi, ya tabbatar mana da addini. Kaga kenan da a ce abin da muka kwaikwaya ko za mu kwaikwaya a cikin dalilan da sa aka yi fatahu Makka, cewa da ba dan wanzar da addini ba da kuma tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki shine a'ala a duniya baki ɗayanta ba, to kaga da ba buƙatar wa'annan abubuwan. Saboda haka a dunkule abin da na iya fito da shi shine cewa wato mu gane cewa Allah Maɗaukakin sarki yana amfani ne da mutanen kirki wajen tabbatar da addininsa, kuma waɗannan mutanen kirkin komai ƙanƙantar su, matuƙar sun yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kamar yadda aya Alƙur'ani take gaya mana ko, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunak Azillatin alal mu'mina izzatin alal kafiri yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu wasi'un alim. Allah madaukakin sarki ya alƙawari cewa in an juya wa addinin Allah baya, shirka ta shigo cikin al'umma, bidiyoyi sun shigo cikin al'umma, an yi wa addinin Allah tawaye, an yi wa koyarwar manzon Allah riƙon kai na kashi, to Allah ta'ala yana jaddada addini ne da mutanen da suke son Allah, Allah yake son su. Son Allah ga al'umma da son al'umma ga Allah ko bayi ga Allah, wato yana da sufofi ko yana da ƙa'idoji, yana da hanyoyi. Don haka wannan hanyoyin kuma su ne kowane ɗaya daga cikinmu i ƙoƙari ya mai da kansa nagartacce, ya zama bulan gina addinin musulunci kamar yadda sahabbai haka suka yi, kuma wannan ce ta ba su dama suka yi wannan. Sannan abu na biyu shine mu daɗa gane cewa dole wato wila'armu, ɗa'armu da biyayyanmu ta koma ga Allah da manzonsa ne, ga kuma wanda ya yi imani da Allah da manzonsa. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu ko walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Don haka dole ne ɗa'anmu da biyayyanmu ta zama ga Allah da manzonsa da kuma wanda suka yi imani da Allah da manzon nasa. In ba a samu haka ba to muna da aiki. Dole kuma mu ji cewa wato duk mutumin da ya saba ma Allah da manzonsa da wanda suka yi imani da Allah da manzonsa, to shi ma mu saba masa. Wannan kaga yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu kalla. Sannan mu daɗa ganewa cewa nasara daga Allah take. Akwai wani rubutu da shi ma Muhammad Aliyu Sallabi yayi, Fiqhu Nasar wa Tamkin. In mutum ya duba littafin shi kuma kaga shi ma zai daɗa gani ya gane cewa menene nasara kuma a gurin mumini. Saboda ko a wannan watan naji akwai wani malami da yake tafsiri, malami ne kuma ba wannan ba ne, ba ina kushe abin da ya faɗa ba ne, amma ina ga in ka duba wannan rubutun da aka yi da shi abin da ya faɗa za ga wato akwai saɓani cewa a duk lokacin da ka ga musulmai suna ta gwagwarmayar musulunci, wato suna ƙoƙari wajen ɗabbaka addini, ba su samu nasara ba, to wai ba su cika, wato ba su cika muminai ba. Don haka irin halin da ake ciki a yau na cewa wato musulmai suna cikin rauni da ƙasƙanci da wulakancin da suke fuskanta na kafircin duniya, to wai dan saboda har yanzu ba su cika siffa ba ne. To wannan kaga magana ce ta malamai, ni ba malami ba ne, amma abin da nake cewa shine in ka duba wannan fiqhun nasar wa tamkin din, za ga cewa an yi bayani bisa ayoyi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa menene nasara a gurin mumini. Nasara a gurin mumini shine ya kafa daula, ita ce nasara ko kuma menene? Amma dai a dunkule shine nasara a gurin mumini shine ya tsaya abin Allah da manzonsa, ya doge akan wannan abin har ya bar duniya. Wannan shine abin da muka fahimta, ko ba haka ba? Kafuwar daula na Allah ne, in ya ga dama ya tabbatar da kai, in bai ga dama ba sai bayan baka nan. Sahabban manzo Allah sallallahu da yawan su wannan suna ƙarƙashin ƙasa aka kafa daula, ko ba haka ba? To Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya ƙara faɗaɗa tunaninmu da fahimtarmu na mu gane darussa da za mu iya fahimta a cikin waɗannan ƙadiyoyi da kuma sauran abubuwa ma da suke na tarihin musulunci ne, don mu wa wannan addini hidima kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana wajabcin yin haka. Abin da na faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi, wanda ne kuskure Allah ya mun gafara, ya mun rahama, ya yafe mun, ya cire shi daga zukatan yan uwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mala ya yi ƙoƙari matuƙa gaya wajen maudu'an nan guda biyu ya haɗe su waje ɗaya, ya kuma ga cewar ya fitar mana da darussa wanda ya kamata mu yi aiki da su a ƙarƙashin abin da ya gabatar mana da suna abin da ya shafi fatahu Makka da kuma yaƙin Badar. Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. To insha Allah ba tare da na abin nan ba, zan gabatar da liman Malam Uzairu Ahmad domin shine zai ma malam ta'aliki dangane da abin sabo wa'annan mawdu'an guda biyu insha Allah. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. A bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Daga cikin abin da malam ya burge ni shine cikin takaitaccen lokaci ya ba wa waɗannan maudu'ai guda biyu waɗanda suke dogaye ne haƙoƙinsu. Abin da ya kamata in faɗa duk ya tattauna, illa iyaka kawai zan ɗan yi ƙarin bayani a kan darussan da ya fitar. Na farko, kafin mu je ga wannan abin da muke tattaunawa a kai, munasaba ce ta Badar. Munasaba shine wasu abubuwa da ake maimaita magana a kansu a duk shekara ko kuma suke maimaituwa a duk shekara. Misali, kaga akwai batun aikin haji, akwai azumi, ko wannan kwanaki 10 da muke ciki munasaba ce. Duk shekara sai ka ji malamai a huɗubobi, tafsirai, wa'azozi, karatun majalisai sun yi maganar muhimmancin waɗannan kwanaki 10. Kuma duk shekara sai sun yi ta Badar, a ta afuwan azumi, duk shekara sai sun yi maganganu a kan abin da ya shafi layya da hajji. To wannan ma Badar munasaba ce irin wannan, kuma ba ta da bambanci da wannan. Illa iyaka kawai ya danganta da yadda al'umma ko kuma mai magana ya ba ta muhimmanci. Kuma munasaba, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana a littafinsa mai tsarki, yake gayawa, yake cewa dhakkirhum bi ayyamillah, ka tunatar da su kwanakin Allah. Ibn Kathir ya fassara su kwanakin Allah su ne lokacin da Allah ya dankwafar da kafirai da lokacin da Allah ya ba wa muminai nasara. Shi ne yake cewa ka tunatar da su da waɗannan kwanakin. Wannan ba munasaba ba ce? Kaga yanzu muna magana ne akan wasu kwanaki da Allah ya ba wa muminai nasara, Badar da Fatahu Makka. Saboda haka ya kamata mu gane muhimmancin munasaba, kuma musulmin da ya zo a wannan zamanin shi ya fi kamata ya gane muhimmancin a ɗauko wata gaɓar tarihi mai muhimmanci a riƙa tattaunawa da ita duk shekara. Sakamakon mun tsinci kanmu a zamanin da kafirai suke ta fito da wasu ranaku. Duk shekara sai su ce ranar kaza, a ce ranar mata ta duniya. A ranar mata ta duniya ɗin nan zagin musulunci ake. Duk shekara sai an yi. To yaƙarka ake. Kai me yasa ba za kai ma ka fito da taka ranar matan? Kai kuma ka faɗi yadda musulunci ya ba wa mata a haƙƙinsu. Shi yasa wasu na sun burge ni, wasu mata masu kishin addini da suka ƙirƙiro ranar hijabi ta duniya. Saboda a ranar mata ta duniya ana zagin hijabi, su kuma suka ƙirƙiro ranar hijabi ta duniya. Wannan shi ake yaƙi a zamanance, amma muka ƙidahumantar da kanmu cewar wai ai ba a salaf ba su ba, waye ba su ba, sai a zo a cika da yaƙi. To saboda haka ya kamata mu ƙaro ranaku ma, banda ranar Badar, banda Fatahu Makka, mu ƙaro rana duk abin da suka ce ranar kaza, sai ka ga a ranakun ma har da na renin hankali. A ce wai ranar masai ta duniya, ranar waye ta duniya. To kaga mu ma mu ta ƙaro waɗanda za mu mayar musu da martani. Saboda haka munasaba tana da muhimmanci. Malam ya tattauna akan wasu abubuwa, musamman akwai abin da ya shafi nasara ɗin nan daga Allah take. Ya kamata mu gane cewar Ubangiji Subhanahu wata'ala aiki ya ɗora mana yi, shi kuma ya ɗora kansa ba da nasara. Da yawa abin da yake hana musulmi aikin addini a yanzu shine cewar ba za a ci nasara. Idan ma mun ɗauka cin nasara shine nasara ta zahiri, to Allah ba zai tambaye ka ka ci nasara ba ko ba ka ci ba.
Mu aiki kawai Allah ya ɗora mana, kuma ba muna aiki ba babban wato babban manufarmu shine mu haɗu da Allah salin alin, kuma mu san ga hujjar da za mu bashi, mu san uzurin da za mu bashi, amma ba wai gaya ita ce nasara ta zahiri ba. Ubangiji Subhanahu wata'ala ba mu labarin waɗanda ashabu sabt, wasu mutane ne daga cikin Banu Isra'il da aka haramta musu sun kifi ran Asabar, suke wasu 'yan dabaru dai su ɗana koma ran Juma'a su je su kama ran Lahadi. To sai aka samu wasu malamai suka tashi suna ta da'awa, suna cewa ku daina yi wa Allah wayo, ku hani daga abin da Allah ya hana ku. Sai aka samu wasu su kuma ba su yi waccan ɓarna ba, amma dai su kuma ba 'yan zaman jangwam ne, ba ruwansa ai ta saba Allah. Ya suka tashi su kuma wai malaman ma suke ƙalubalanta, ba ma masu ɓarna ba. Suke cewa lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida, dan me yasa za ku riƙa yi wa mutanen da Allah ya riga halakar da su wa'azi? Kuna wahalar da kanku ne kawai. Su kuma ya suka ba su ansa, Allah ce qalu ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Ai muna musu wannan wa'azin da faɗakarwa saboda neman uzuri a wajen Ubangijinku, shine kawai manufar farko. Sai manufa ta biyu, ko a yi sa'a su ji tsoron Allah. Saboda haka ga manufar ka kai ka nemi ka samu uzuri a gaban Allah. Waccan manufa ta biyu kuma in ta tabbata haka aka fi so, in kuma bata tabbata ba to kai ka fita. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya masa, ya gaya wa kafirai, hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayain, ba komai kuke jiran ya same mu ba sai ɗaya daga cikin nasarori biyu, ko dai ku kashe mu muna wannan aiki, ko kuma Allah ba mu nasara a kanku. Wannan shi ne. Kaga ko da ka rasa ranka ko an kashe ka kana aikin taimakon addini, shi ma nasara ne. Saboda haka mu daina cewar ko ba za mu ci nasara ba ko wani abu makamancin haka. Sannan batun cewar musulmi yanzu ba su yi aikin da ya kamata ba shi yasa ba su ci nasara ba, gaskiya da wannan dalilan. Amma kuma mu sani cewa akwai masu yin aikin da ya kamata, illa iyaka kafin nasara ta zo akwai marhalatil imtihan, akwai marhala ta jarabawa. Wannan marhala kuma tana iya ɗaukan tsawon lokaci, tana iya ɗaukan dogon lokaci. Saboda haka akwai marhala ta jarabawa. Sannan akwai batun wilaya ko wila'a da bara'a da malam ya kawo. Alwala'u wal bara suna da muhimmanci, domin kamar yadda Sa'id Hawa a littafinsa Jindillahi ya ce, tauhidi ma'aunin imanin mutum, ma'aunin aƙidar mutum shine bara'a da wilaya. Ya ce ya kawo ayar da Allah ke cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu zuwa ƙarshen aya. Yace wannan ayar ta nuna wato wajabcin tawaye ga duk abin da ya fito na fito da Ubangiji, da kuma wajabcin miƙa wilaya ga Allah. Ya kawo wani athar na Abdullahi bin Mas'ud da yake cewa lau abadallaha bainal hijir wal maqam lam yahshurahu Allahu illa ma'a man ahabba. Da mutum zai bauta wa Allah tsawon shekara 70 tsakanin hijir Ismail da muƙamin Ibrahim, wanda gu ne mai tsarki, to da Allah ba zai tashe shi ba ranar ƙiyama sai tare da wanda yake so.
Saboda haka mu yi ƙoƙari mu tsarkake wila'armu, kuma mu yi bara'a ga tsarin kafirci, wannan tsarin na kafirci wanda yake jagorantar mutane. Mu yi ƙoƙari mu yi masa bara'a, saboda ya yi fito na fito da tsarin Allah. Wannan shine kuma abin da Annabi Ibrahim ya koyar da mu. Mu yi ƙoƙari mu miƙa wila'armu ga Allah, ya zama mun amince da cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala shi ne wanda zai sa mu Allah da manzo da ‘yan uwanmu muminai. Amma kar ya zama muna ikirarin mu musulmi ne, amma wasu suna burge mu, suna ba mu sha'awa, har ma muna fifita son wasu kafirai a kan musulmi, har ma muna jin cewar yanzu ya kamata mu yi addini daidai da yadda kafirai suke so. Ai kaga wannan shine batun, duk batun da muke a zo a yi gwagwarmayar tajdidin musulunci, abin da wasu ya sa ba za su zo mu yi tare ba shine ai arna ba sa so, ai arna ai ba sa son batun shari'a, ai Amerika ba ta son shari'ar musulunci, ai kaza kaza. To kaga ba ina ruwanka, ka miƙa wilayarka ga Allah kawai. Wannan kaga shine dalilan mutane da yawa, kuma ma hadda ma waɗanda ƙila ake ganin sun fahimci addini. Sannan akwai batun da malam ya na wato neman taimakon kafirai, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wasu mushrikai sun nemi su bi shi yaƙin Badar, ya ce ni lan asta'ina bi mushrik, ba na neman taimakon mushrik. Shine malam yake cewa wannan ya nuna a aikin addini ba a neman taimakon kafirai sai dai inda larura. To akwai larura da za ta sa a nemi taimakon kafirai. Larura shine kamar misali yanzu zamantakewarmu ta Najeriya, sai wasu suka zo suka ce su gaba ɗaya 'yan Najeriya za su halakar. To kaga a irin wannan larurar, tunda mu 'yan Najeriya ne da kafiranmu da musulmanmu, za mu iya haɗa kai mu tunkari wancan ƙalubalen, saboda idan muka ƙyale su to za su gama da kai, za su gama da su kafiran. Shi ne abin da Shairasa Albanna yake faɗa a littafin Risalatu Ta'ali. Ko kuma yanzu batun da su Turawa da yake ba ruwansu ma da Kiristoci, su Kiristanci yanzu su sun ɗauko yaƙi da addini kowanne iri. To muna da damar da za mu lallami Kiristoci mu ce to ku fa waɗannan mutanen yaƙi suke da addini, kuma addini ne da ku. Yanzu ba batun musulunci da Kiristanci ake, a'a, ga wasu shaƙiyai suna kore Allah ma, suna cewa ba wani addini ma, addini ƙarya ne. To in kun yarda Kiristanci addini ne, mu haɗa kai mai maganinsu. Don yanzu kaga ai musulmi su kaɗai suke tunkara waɗancan masu cewa ba Allah ɗin, amma za su iya dabarar sako Kiristoci ciki, saboda za su taimaka ma ka ci nasara. Domin kai yanzu Kiristoci sun fi ma dama-dama sama da wanda zai zo ya ce ba addini. Kuma wannan siyasar manzo Allah ne ya nuna mana ita, da ana yaƙi da Farisa da Rum, wa manzan Allah ya goyi baya? Ya goyi bayan Rum shi da sahabbai, saboda mai Rum sun fi kusa da musulmi. Yanzu gara Rum ga shi manzan Allah, tunda Kiristoci ne da wancan masu bautar wuta. To yanzu waɗanda shaƙiyan duniya yanzu ca suke cama ba Allah. To kaga a irin waɗannan gaɓoɓin ne shi Shairasa Albanna yake cewar wato zami isti'ana, babu laifi Mu yi isti'ana da kafirai a inda wato kai ba za ka iya yaƙin ba kuma za su taimake ka. Wannan kenan. Sannan akwai kafiran da za ka suna nuna tausayawa ga wasu musulmi. Misali, akwai wasu kafirai a Afirka ta Kudu, Kiristoci ne haka, duk shekara sai sun yi wani biki su sa baƙaƙen kaya da hoton masallacin Ƙudus, ko ba musulmi ba ne. Su kawai suna tausaya a Falastinawa, suna ganin ai an zalunci Falastinawa, za a zo a ƙwace musu ɗakin bautarsu. Ko su ba musulmi ba ne. To kai yanzu musulmi in ka samu wannan ba za su rage ma aiki ba, duk da kafirai ne. To shi ne manufar da aka ce sai da larura, amma in ba larura to bai halatta mu nemi taimakon kafirai ba. Gwara mu tsaya da ƙafarmu. Wannan shi ne abin da manzon Allah ya koyar da mu. Amma kaga a wannan zamanin mun ɗauka ma su suka iya, mun ɗauka ma alloli ne, mun ɗauka ma nasara a hannunsu take. Shi yasa wai harbe-harben da ake ɗan yi ma a Najeriya da rikice-rikice ake neman taimakon Amerika. Ka ji fa kai, wanda su buƙatunsu ma suke biya. Wannan rikice-rikicen su buƙatunsu ne ma suke biya, ya za ka kuma ka nemi taimakonsu? To wannan kenan, ana nuna mun lokaci ya yi. Abu na ƙarshe shine akwai muhimmancin daular musulunci. Wannan a yaƙi na Badar da na Fatahu Makka ya nuna mana muhimmancin daular musulunci. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kafa daular musulunci a Madina ba, ya iya yin wannan yaƙin? Ba a lokacin ne aka yi ta zaluntar wasu sahabbai ba, aka yi wasu ma aka kashe su, wasu aka kore su. Bilhassali ma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kansa ba hijira ya bar Makka ba, saboda ba shi da ƙarfi a lokacin, kuma yana ibada, yana sallah a ɗakin Ka'aba ga gumaka 360, kuma ba yadda zai, yana sallah tare da gunki saboda mai rashin gwamnatin musulunci. Amma da aka je Madina aka kafa gwamnatin musulunci, ba a iya fitowa an tinkari kafirai ba, ba a iya fitowa an yi fatahu Makka ba, kuma aka ruguza waɗannan gumakan saboda ƙarfin daular musulunci. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu ƙarfin daula a hannunsa ba zai iya wannan aikin. To wannan ya nuna muhimmancin daular musulunci ga musulmi, domin addini ba zai yi ba in ba daular musulunci. Yanzu muna cikin zamanin da ake ganin an kai musulunci ƙasa, amma a yanzu in ka samu daular musulunci guda ɗaya sai ta yi ma aikin da ba ka zato. Misali Turkiyya, har yanzu Turkiyya ba ta gama zama daular musulunci yadda ake buƙata ba, amma irin aikin da shi shugaban ƙasar Turkiyya yake wa addini, in ba shi da wannan ikon zai iya yi? Ƙasar Turkiyya kafin zuwa Erdogan ita ce ƙasa mafi lalacewa a ƙasashen musulmin duniya, amma da yanzu ya zo yana ƙoƙarin ɗora ta akan bin dokokin Allah. In babu daula a hannunsa zai iya wannan aikin? Ba ma iya Turkiyya ba, ya yi ƙoƙari wajen ceto musulmin Rohingya da ake kashe su. Ya yi ƙoƙari sosai wajen ceto musulmin ƙasashe daban-daban, shi kaɗai fa. Ina kuma a hakan ma bai gama zama da ƙafafunsa ba. To ina ga a ce ƙasashen musulmi dukansu shugabanninsu suna jin su wakilan Allah ne a bayan ƙasa. Kaga da kafirai ko tari ba za su iya yi ba. Saboda haka babbar larurar musulmin yanzu shine sun rasa wani ƙarfi na daula wanda zai tilasta abu dokokin Allah. Kuma hatta ibada da malam ya magana, wasu suna ganin tunda ana sallah, ana zakka, ana waye, ba sai an yi aikin tajdidin musulunci wato wata ran za a iya hana ka sallah da zakka. Shi ya sa ma Allah subhanahu wata'ala ya danka su a hannun hukumomi. Alladhina in makkannahum fil ard aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar Walillahi aqibatul umur. Waɗannan abubuwa guda uku, tsaye da sallah, ba da zakka, umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna, Allah ya danƙa su ga hannun hukuma. Idan babu ƙarfin hukuma, komai malantarka, komai iya wa'azinka, sai dai kaga ana yi ba yadda za ka yi. Mai yiwa ma sai ka gama wa'azin, sai a zo a kafa kiɗa ko taɓarna a kusa da gidanka ma, ƙila ma lokacin kana karantar da almajirai, ya za ka yi? To wa'azi da karantarwa suna da nasu muhimmanci, amma dai ƙarfin daula shine zai tilasta abu dokokin Allah. Saboda haka ya kamata mu gane wannan. A ƙarshe shine saƙon musulunci, babban manufar aiko shi shine zama shi yake juya duniya. Idan kuma ba a kai ga haka ba, har yanzu akwai aiki a kanmu. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun. Allah shi ya aiko da manzansa da shiriya da addinin gaskiya don ya rinjayar da wannan addinin akan kowanne addini, ko da kafirai ba sa so. Wannan ayar Allah saukar da ita ne don mu karanta ta a tafsirin Ramadan shikenan mu wuce, ko don mu aiki wajen tabbatar da ita? Kaga su sahabbai sun fahimce ta fahimta ta aiki. Kenan ba ranar da aiki zai ƙare wa musulmi sai ranar da ya zama tsarin musulunci ya zama abin da ake cewa shine wato sufafawa, ya zama a duniya ba yadda za a yi wani abu komai ƙanƙantarsa sai an koma zuwa ga hukuncin Allah. To a ranar ne ƙila aiki, ko in ce babban aiki, ya ƙare ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu abin da muka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ta'ala ya saka ma wa'annan malama namu da alkhairi. Musamman za mu ga malaman namu sun ƙarfafa wani ɓangare guda ɗaya a cikin tattauna da suka gabaki ɗaya, shine batun daular musulunci. To abin da muke kiran al'umma shine wannan yana ɗaya daga cikin shine babban aikin da muka sa a gaba wannan jama'a ta mu ta Jama'ar Sidil Islami, domin kowannen mu ya sani cewar rayuwar mu ba a daidai take ba, ko ba haka ba? Ko akwai wanda yake tunanin rayuwar mu daidai take? Babu wanda yake tunanin ba a daidai take, ko ba haka ba? To me zai gyara ta? An yi mulkin soja a ƙasar nan, ko ya gyara Najeriya? Bai gyara ba. An yi mulkin dimokuraɗiyya, ita ake ciki yanzu, ana cewa za ta kawo gyara, za ta yi waye. An sami gyara? Kullum ce ake cewa gwanda jiya, yayin ce ake cewa gwanda Goodluck, sanda Goodluck yake kai cewa ake cewa gwanda Umaru Musa. To Allah ya kiyaye, in Buhari ya sauka kuma ba mu san me za a cewa. To gaskiya abu ɗaya ne zai kawo gyara, shine musulunci. So tsarin da ake kai tsari ne na zalunci, tsari ne na kafirci. To babban abin da muke kiran al'umma shine gabaki ɗaya shine mu zo mu haɗa hannu mu ga cewa yaya za a yi mu samar da wannan gwamnatin ta musulunci a mataki mataki, kamar yadda da'awanmu ta kafa a kai, ko ba haka ba? Matakin farko, ɗaiɗaiku, kai ka kafa musulunci a karan kanka a matsayinka na musulmi, duk abin da yake wajibinka na musulunci ya tabbata a kanka. Mataki na biyu, ka kafa musulunci a cikin gidanka. In an shigo cikin gidanka, 'ya'yanka, matanka, a ga musulunci, gidanka ya zama gidan musulunci ba gidan musulmi ba. Sannan ka yi ƙoƙari ga za a yi musulunci ya kafa unguwarku, a ga a cikin unguwarku musulunci yana gudanuwa, ko ba haka ba? Yaran unguwar suna mu'amala irin ta musulunci, manyan unguwar suna mu'amala irin ta musulunci, matan unguwar suna mu'amala irin ta musulunci. To wayannan matakan guda uku kawai in muka tsaya muka kafa su a unguwanninmu da karan kanmu da gidajenmu, sai mun ga canji, kuma sai mun ga tasirin musulunci a cikin al'ummarmu. An fahimta? To kaga wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sannan me bayan wannan, ya za mu kafa musulunci a ƙasar mu, samar da gwamnati ta musulunci, ko ba haka ba, har zuwa samar da daular musulunci. An fahimta? To wannan matakan in muka bi su za su taimaka mana matuƙa gaya. Kuma wannan al'umma tamu, wannan jama'a tamu, Jama'atu Islami, shine abin da muke kira ga dukkanin al'umma su zo mu haɗu mu wannan aiki, tunda musulunci kan ɗaki ne, ko ba haka ba? Mu ba za mu iya yi ba, ko ba haka ba? Sannan kuma wata matsala ta biyu shine musulman mun zama 'yan gida-gida. Wancan musulmi yana ganin wancan musulmin ba dan uwan shi ba ne, wancan musulmi yana ganin wancan musulmin wani abu ne, ko ba haka ba? Mu kuma duk abin da muke kalla, duk musulmi musulmi ne mu a wajen mu. Ba wani musulmi da za mu ce wancan musulmin dan gidan kaza ne, ba ruwan mu da shi, wancan musulmi a'a.
Duk musulmi ɗaya ne. Don menene? Allah manzo ya ga wancan al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, ko ba haka ba? To kaga ba a ware an ce wane ne musulmi, a dukkanin mu musulmai ne. To duk muna kiran dukkanin al'ummar musulmai mu zo mu haɗu mu ga ya za a yi a samar da wannan daula ta musulunci. Dan gaskiya tsarin musulunci shine zai fitar da mu cikin wannan bala'in da muke ciki, magana ta gaskiya, domin shine yake da adalci, ko ba haka ba? Kafa tsarin musulunci shine zai fitar da mu daga ciki. Rashin wannan tsarin musulunci zai ta danna mu cikin duhu. Muna ganin abin da ake cewa wai ci gaban mai haƙar rijiya, ko iya ganin yana samo ruwa ƙasa yake ƙare cikin ƙasa, amma gani yake yana ci gaba. To kusan haka muke gani. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ta'ala ya agaza mana abin da malaman mu suka gabatar mana, Allah ta'ala ya sanya ya amfane mu, Allah sa mu buɗe kunnuwan mu da kyakkyawan basira da kyakkyawan saurare, kuma mu tashi mu aiki a kansa insha Allah. Haka za mu takaita a haka. Fata na ban sani ba ko akwai mai tambaya a 'yan minti 1 zuwa 2 dangane da abin da malaman nan namu suka gabatar mana. Idan kuma ba mai tambaya, zan nemi na'ibin Malam Khalid, Malam Ibrahim Idris Aramma, wanda shi zai rufe mana da addu'a insha Allah idan ba mai tambaya. Na to tunda ka ji shiru ba mai tambaya.
Ni tambaya nake akan wannan ƙabilun guda biyu wanda dalilin su aka yi fatawa Makka, da wannan